بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. فذرهم في غمرتهم حتى حين. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بل قلوبهم في غمرة من هذا بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون. مستكبرين به سامرا تهجرون. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل خلق الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan sahiya ta ranar Laraba 24 ga wata na Ramadan, shekara ta 1445, wanda ya dace wa 3 watan 4 miladiya ta 2024. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu dasa daga inda muka tsaya cikin karatun Suratul Qalam. A jiya mun tsaya fadar Allah subhanahu wa ta'ala: kadhalika al'azab wal azabul akhirati akbaru law kanu ya'lamun. A waɗannan ayoyi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin wasu ma'abuta garka ko gona. Allah ya musu ni'ima. Wace irin ni'ima ce Allah ya musu? Ta hanyar wannan gonar tasu tana fuddo da abubuwa masu yawa, a daidai lokacin da kuma mahaifinsu ya kasance yana ɗauka daga cikin wannan abin da gonar ta bayar, shi ma ya ba ma bayin Allah. Mahaifi ya rasu, iya suka ga cewa ai su fa ba za su iya ba abin nan da babansu yake yi. Wannan tilka ummatun ce qad khalat laha ma kasabat, abin da ta aikata nata ne. Su ma yanzu abin da za su ɗauka na manhaji shine za su je su yi girba, amma babu rabon wani talaka ko miskini a cikin abin da za su hudda a cikin gonan nan. A dalilin haka Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabi waɗannan bayi. Allah ya ƙona gonar ga baki ɗayanta kahin su zo su yi girban. Suna zawwa, wasu daga cikin suka ce kai, inna la dhaluna, mun ɓace hanya ba. Wasu suka ce a babu magana ɓace hanya, inna bal nahnu mahrumun, kawai haramta mana ne Ubangiji subhanahu wata'ala yi. To ƙarshe dai bayan neman gafaran Allah subhanahu wata'ala da suka yi da komawa zuwa ga Allah mai girma da buwaya, sai Allah yake ce mana haka azaba Allah take, ita ma kwatsam take zawwa, ba zato ba tsammani, ba shiri ba kimtsi, haka kawai za ta zo. Me ake buƙata? Kai ka shirya kahin ita ta zo. Wannan shine abu, ka shirya kahin mutuwa ta zo. Haka take zawwa ita ma kwatsam, la ta'atikum illa baghta. Baka shirya ba, baka kimtsa ba, kana ta program kala-kala, tsare-tsare kala-kala, ana cikin haka kawai sai a ji tak ta tahi da kai. To da mutum yi hankali da irin waɗannan abubuwa kuma suna suna faruwa. Wannan ayoyi kamar yadda Nasiru Sa'idi yake ambatawa cewa ayoyin suna karantar da mu abubuwa kamar haka. Wannan kissa da Allah subhanahu wataala ya ba mu ta ma'abuta garka, ya ce abu na farko, alibtila'u yakunu bis-sarra'i wad-dharra'i. Idan ka ce jarrabawa yana zawa a cikin abubuwa guda biyu. Wani lokaci yalwa ce Allah zai maka, ta mulki ne, na dukiya ne, na wane ne, na lahiya ne, kaga abun morewa ne. To amma kuma Allah sai ya jarrabe ka a cikin wannan abu, a ga cewa za ka kyautata aiki, ka sanya wannan ni'imar ta Allah a cikin abin da ya kamata, ko kuma za ka kama wata hanya ta daban. Kuɗi Allah ya maka, maimakon ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka yi sadaka, ka taimaka wa addininka, ka yi wane ne, ka yi abubuwa na hankali, sai ka shiga hauka. Kai ne shaye-shaye, kai ne fasikanci, kai ne wane ne, kai ne wane ne. A lahiya ce Allah ya baka, maimakon ka tsaya ka ajiye hankalinka ka bauta wa Allah da wannan lahiyar da Allah baka, sai ka ɗauki wannan lahiyar ka sa cikin hayaniyar rayuwa.
Kokowa ne, wani balo ne, wani shaɗi, wani wane ne, abubuwan da ba su da amfani duniyawiyan, ba su da amfani ukhrawiyan. To Allah zai iya maka ni'ima, sannan ni'iman nan da Allah zai maka jarraba ka ne Allah zai a cikinta. Gani ni'ima ne, Allah zai jarraba kai gami za ka kalla. Ji ni'ima ne, Allah zai jarraba kai ji mi za ka saurara. Hankali da Allah baka da azanci da duk wani abin da ke ni'ima ce, jarrabawa ce. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah jarrabe mu yaga wa zai kyautata aiki a cikin mu. To haka kuma jarraba tana iya zawa a cikin ad-darra, abin da yake na ba daɗi, ba daɗi a gaya za ka yi, za ka nuna gajen haƙuri, za ka nuna cewa kai bawa ne na Allah a kowane hali, ko kuma a za ka nuna fanɗarewa Allah subhanahu wa ta'ala, ka shiga cikin 'yan bokaye da 'yan tsubbu, so kake saka maka ɗauki a cikin abin da Allah ya jarrabe ka a kan shi. To wannan duka ibtila'i ne. Ke da jarraba tana zauwa cikin abin da yake na jin daɗi da abin da yake saɓanin shi, ai bil khairi wa sharri. Wa as'adu an-nasi ash-shakiruna 'inda as-sarra as-sabiruna 'ala ta'ati Allah wa rasulihi 'inda ad-darra. Waɗanda suke marabauta mafi nagartuwa a cikin mutane su ne mutanen da za su tsaya tsayin daka a cikin abin da yake na jarrabawa ne, su tsaya su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sannan abin da yake na ni'ima ne kuma su yi ƙoƙari su amfana da shi cikin abin da zai ƙara jayo musu yardan Allah subhanahu wataala. Manzo sallallahu alaihi yake cewa ajaban li amri almu'min inna amrahu kulluhu lahu khair wa dhalika laysa li ahadin illa lil mu'min, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo yake cewa abun mamakin abun al'amarin mumuni, al'amarin mumuni duk al'amarin shi alheri ne. Idan jin daɗi da wata ni'ima ta same shi sai yi godiya ga Allah subhanahu wataala, shakara fa kana khairan lahu, sai abu ya zama alheri a gare shi. Sannan idan wani abu mara daɗi kuma ya same shi, me zai yi? Sai ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala kuma yayi haƙuri, fa kana khairan lahu, wannan abu sai zama to alheri a gare shi. Amma daga lokacin da ya zama to ni'ima aka maka sai ka fanɗare wa Allah. Idan ya zama to jarraba ka Allah yi kuma sai ka kasa dangana, sai ka riƙa raba kafa ko ana cewa sai an raba kafa, dole sai an shiga kaza, an shiga kaza, ai ba a zama waje guda, haka za a faɗi maka. Me ya raba kafa? Ana so ka riƙa zuwa wajen 'yan tsubbu, ana so ka je wajen bokaye ka kai musu kukan Ubangijinka saboda su su magance maka wannan makamancin wannan, wanda wannan ya batar da bayan Allah da yawa. Abu na biyu, mashru'iyyatu tadhkiri bi ahwalil mubtalina wal mu'afin liyattakhidha aw liyuttakhadha min dhalika tariq ila ash-shukr was-sabr. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wannan labari a cikin Alkur'ani mai girma na ashabul janna. Me yasa? Saboda bayyana maka halin wanda aka jarraba, aka jarrabe shi da wata cutarwa da wani ba daɗi, saboda kai ka samu mahuta a kai. Ya zamanto in Allah ya jarrabe ka to za ka yi haƙuri ka jure. Kenan ba za ka zamanto ba daga cikin bayi da za su nuna cewa lalle abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu na jarraba ba su raba da wannan abu ta hanyar fita daga cikin abin da yake doka ce ta Allah subhanahu wataala. Abu na uku, salahul aba'i yanfa'u abna, yanfa'ul abna, nagartuwan uba. A matsayinka na uba ka zama mutumin kirki, a matsayinki ta uwa ki zama mutumin kirki, to wannan yana naso har zuwa ga diyanka. Wannan yana naso har zuwa ga wa? Har zuwa ga diyanka. Kaga waɗannan bayan Allah alherin da mahaifinsu yayi ne Allah ya ambata mana a cikin waɗannan ayoyi, kuma su ma aka ambata ka ƙarshe duk da cewa sun yi abin da ba daidai ba, amma ƙarshe me suka yi? Sun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Suka ce asa rabbuna an yubdilana khairan minha, suka ce inna ila rabbina raghibun. Kaga kenan sun yarda cewa sun yi laifi, wanda wannan kuma yana daga cikin ɗabi'an mai imani. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim. Idan suka tuna Allah, aka tunatar da su Allah, aka musu wa'azi, aka musu gargaɗi. Kaga lokacin da suka zo suka aikata abin da suka aikata, da aka yi gargaɗi aka ce a ai dama abin da kuka yi kaza kaza kaza, kai tsaye suka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Suka ce lalle tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, mun kasance azzalimai. To nagartuwan mahaifinsu kenan. Can da Allah ki ba mu labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Khidir, wannan katangar da suka yi yunkurin tadawa da tana faman haɗuwa, ai wannan katangar mai aka allala da cewa wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma, sai aka ce wa kana abuhuma saliha. Annabi Musa alaihi salatu wassalam da shi da Khidir, aminci Allah tabbata a gare su gabaki ɗaya, Suka zo ta da wannan katanga, sun zo wani gari an ƙi amsan bakoncinsu. Sai Khidir ya ce ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ai wannan katangar da kake ga ta faɗi, yanzu aiki za a yi, a shiga kwaɓa laka, a shiga kwaɓa wane ne, sai an tada ta. Kun zo gari kun yi sallama, an ƙi amsan sallama, kun nema a baku ruwa a kusha, an ƙi baku komi, kuma sai kuke faman wata katanga tana faman ta faɗi a cikin garin, kuna faman ku tada ta. Annabi Musa ya ce ma Khidir, ya za a yi haka? Annabi Khidir yake ce mushi, a kai da'a game da abin da aka umarce ka. Aka tada katanga aka kare. Bayan lokacin da ake ba da labari, sai Allah ya ce ai wannan katangar ta kasance li gulamaini yatimaini, katanga ce ta wasu marayu guda biyu. Sai Allah ya ce wa kana abuhuma salihan, ya kasance mahaifinsu mutumin kirki ne. Ashe mu baba ya zamanto mutumin kirki, wannan yana naso zuwa gawa, zuwa ga zurriyar shi, zuwa ga zurriyar shi. Duk wanda yake son ɗa nagari ya zamanto nagari a karan kanshi. Duk mahaifiyar da take son ɗa nagari ko ɗiya ta gari, ta zamanto ta garin. Kai ma ka zama nagari, ni in zama nagari. Wannan yana ɗaya daga cikin sababban da Ubangiji subhanahu wataala zai arzuta ka da ɗiya nagari. Wannan ayoyi kenan suna karantar da mu abubuwa kamar haka. Lalle dukkan mutum mai imani ya ɗauki izina da abun lura a cikin waɗannan ayoyi. Bayan haka, ayar da za mu tashi a kanta, aya ta 34, Allah ke ta inna lil muttaqina.
بسم الله الرحمن الرحيم. المجرمين ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم
Abinda suka yi, sai Allah ya ce ku sani cewa inna lil muttaqina, lalle yana ga masu tsoron Allah. Al muttaqin ay allazina taqaw rabbahum fa amanu bihi, waɗanda suka yi imani da Ubangiji, suka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, wa wahadu, suka ɗayanta Allah mai girma da buwaya, fattaqaw, suka ji tsoron Allah, suka nisanci shirka da duk wani abin da ke saban Allah ne. Allah ce waɗannan mutanen Allah sai musu tukuici da ba su gidan aljanna. Bayan Allah ya ambata mana cewa to ga sakamakon waɗanda suka aikin alheri, Allah ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin, wai yanzu shin za mu sanya musulmai kal mujrimina kamar mujrimai? Mutumin banza da mutumin kirki za su iya zamantowa ɗaya? Ba su zamanto ɗaya ba. Mutumin kirki daban, musulmi daban, ba musulmi ba, kuma ka nuna cewa wani abu ne wanda yake guda. Allah ya ce afa naj'alul muslimina wal mujrimina mutasawina, shin za mu sanya mujrimai da musulmai su zamanto ɗaya a ɓangaren da ya shayi kyauta da zami da falala da zami? Amsa ita ce a'a. Allah yake cewa hanyar mota daban, ta jirgi daban, kowanne da nashi. Wani baya hawa hanyar wani. To haka musulmi wanda ya aikata aikin alheri, Allah ya mushi tanadin gidan aljanna. Wannan gidan aljanna da Allah ya mushi tanadi, Allah zai bashi abubuwa na morewa da fantamawa da jin daɗi da samun hutun zuciya da dukkan wani abin da yake nagartuwa ne. Amma mutumin da ya zamanto ya fanɗare wa Allah, fihi tadrusun, ai shin wai kuna da wani littahi ne wanda a cikin shi ne kuke karanta irin waɗannan abubuwan cewa za mu sanya musulmi da mujrimi su zamanto ɗaya? Allah ce in ku ya zama haka, inna lakum fihi lama takhayyaru, ai wannan littafin da kuke karanta kuka samu a cikin shi, a cikin wannan littafin da kuke karantawa, ma takhayyaruna, abin da kuka zaba na cewa wai za a sanya mujrimi da musulmi su zamanto ɗaya. To wannan kuma irin littafi ne, lalle wannan littafi ya ƙunshi hayaniya wanda kuke kauya zuwa ga Allah. To wannan kuma su ne za su dace da samun rahamar Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka karanta a cikin suratul Haqa. Allah yake ai ambata mana cewa kulu washrabu hani'an, sai ce bima aslaftum fil ayyamil khaliya, game da abin da kuka gabatar a kwanakin da suka wuce na baya a gidan duniya, aikin alherin da kuka aikata shine ya gadar muku da samun gidan aljanna. Ashe hudubar shaidan ce cewa aljanna ta mai rabo ce. Ya ce maka a ai duk kamar ake kira shi da suna duk tsammahani ne ake, duk kame kame ne. Wallahi ba kame kame ba ne ba, kai ne kake kame kame. Kat ne duk mutumin da ya aikata aikin alheri, aiki managarcin aikin da ya cika sharuɗa guda biyu, Yi dan Allah, yin shi akan tsarin karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tabbas wannan aikin amshashe ne a wajen Allah da izinin Allah. Kuma wannan bawan Allah sai ya sanya shi daga cikin bayan da zai musu rahama. A mutumin da ya zo ya aikata masha a nan gidan duniya ya ce maka ai aljanna ta mai rabo ce, wannan alaman bayyana rabon shi yasa yake faɗin wannan magana. Amma idan da iya da rabo ba zai faɗi wannan magana ba. Allah lokacin da ya sanya ‘yan aljanna gidan aljanna, me ya ambata musu cewa? Ya ce wa tilkal jannatu allati uristumuha, ya ce bima kuntum ta'malu. Ya ce aljannan nan mun gadar muku da ita, mun ba ku ita a dalilin sababin aikin da kuka aikata. Ashe aiki shine sababin shiga gidan aljanna. Ba kawai mutum ya zo shanta ke bai meke kafa yayi ta abin da ya ga dama ya ce aljanna ta mai rabo ce. Wannan huduba ce ta shaidan da rashin hankali. Kuma Allah ce inna lakum fihi lama takhayyarun, wai littafin da kuke karantawa a cikin shi ne kuka samu wannan abin da kuka zaba. Ai fa wajadtum fil kitabi alladhi taqra'unahu anna lakum fihi ma takhtarunahu, abin da kuka zaba, in kuna son kaza kaza ne, kuna son kaza kaza ne, ko kuma a sanya musulmi da mujrimi su zamanto ɗaya, ai san ba ɗaya ba ne ba. Allah ya ce am lakum aymanun alaina.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم شركاء
Ta cewa da mujrimi da musulmi duka ɗaya ne. Ya ce amlakum aymanun, wai ko wani rantsuwa ne ko alƙawali kuka ɗauka kuka ƙulla tsakaninku da Allah alaina a kanmu, balighatu a'tainakum uhudan alwathiqa anna lakum ma tahkumuna fihi li anfusikum kama tasha'un. Wai shin mun ba ku wani yarjejeniya ko alƙawali wanda za ku hukumta a karan kanku yanda ku kuka ga dama kuke so ya kasance haka nan, yanda kuka zo duniya aka ba ku dama ku aikata aikin alheri ko kuma ku fanɗare ko ku fanɗare wa Allah. To kuna tsammanin gobe kiyama ba haka nan ne? Allah ya daidaita tsakanin musulmi da wanda yake ba musulmi ba. Allah ce salhum, tambayarsu ya ma'aikin Allah, ya manzan Allah, ki alƙawalin cewa lalle maganar afa naj'alul muslimina kal mujrimina haka take akai zuwa ga Allah subhanahu wataala. A cikin suwa zai yi haka? Babu. Ƙarerriki ne da shirme da hayaniya irin na kahure da masu saban Allah. Sai su nuna cewa ai wannan ma da kuka ga yana tsantsanin abubuwa, ai tsoron Allah ba haka ake nuna tsoron Allah ba. Kaga mutum mujrimi fasiki, duk wani aikin lalaci shi zai yi naso, shi zai yi wahayin wannan abubuwa zuwa ga me? Zuwa ga gabanka, ya zama to suna aikata ayyuka managarta. Kar ka aikata abin da kaga dama a tambaye ka a ce maka wane yaya, ka ce ai attaqwa hahuna. Wannan kalimatu haqqin yuradu biha al-batil, kalma ce ta gaskiya manzo Allah ya faɗe ta, amma kuma me wanda yake faɗi irin wannan me yake ya nuhaci aikin banza da wannan kalmar. Attaqwa. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa salhum, tambaye su, ayyuhum, waye a cikin su, bidhalika, game da wannan maganan da aka yi, za'imun, zai tsaya tsayin daka ya kaye cewa abin nan haka nan ne. Am lahum shuraka wa alaihim, su zo da waɗannan gumakan nasu ko kuma su zo da waɗanda suka sanya su a matsayin abakan tarayya ga Allah, in kanu sadiqina, in sun kasance gaskiya suke a cikin maganarsu. Ba za su iya zauwa da shi ba. Hayaniya ce, irin magana ce da za irin ta yiwu an aka bi maganar a hankali sai a rasa ma wane ne yi ta, amma kuma sun faɗe ta. To Ubangiji subhanahu wataala ana yana jan hankalin su cewa su yi hankali. Alƙawari kuka ɗauka da Allah, littahi gare kuke kuka karanta wannan magana a ciki, waye a cikin ku zai tsaya ya bigi gaba akan wannan maganar a gaban Allah? Shin kuna da wasu abakan tarayya ne waɗanda su suka ɗora ku kan haka, suka ambata muku cewa lalle da musulmai da mujrimai abu guda ne?
ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Khashi'atan.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa yauma musu ranar da yukshafu an saqin, ya ce na ji da kunne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yakshifu rabbuna an saqihi, Ubangiji mai girma da buwaya zai yayi kwabrin shi. Haka manzon Allah ya ambata, kuma hadisi ingantacce. Yawwa, fa yasjudu lahu, da haka.
Yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud fala yastati'una. Duk wanda yake sujada ba dan Allah ba, dan mutane su gani, munafiki ba zai iya sujada a wannan ranar. Fa yadhhab, wannan mutane su gani a lokacin hankalin shi zai kwanta. Mutum mai imani yayi ƙoƙarin ɓoye ayyukan shi gwargwadon yadda zai iya, saboda boyuwan aiki yana kusantuwa zuwa ga ikhlasi sama da aiki zaman ta hutu a hili. Sai mutum yayi da gaske idan ya hutu a hili, amma a ɓoye wani abu ne wanda yake yana wohinta ko kuma yana nisa game da abin da ya shahiriya. Kamar kai sallah cikin dare kuma ka waye gari kana mutane labari, ka shigo cikin jama'a kana hamma, kana wallahi duk a gaje niki, ce wani lahiya, ce wallahi ka san kwana ina sallar jiya. To wa tambaye ka, kai abinka dan Allah, dan me zaka zo ka ambata wa wasu? Riya'an, dan mutane su ji, ko kuma sum'atan, mutane dan mutane su gani, ko kuma dan mutane su ji. Wannan baya halatta ga mutum musulmi ya zama to yana aikata aiki dan mutane su ji ko kuma dan mutane su gani, saboda in kai haka to ka bata aikinka. Fa yadhhabu, duk mutumin da yake yi dan mutane, idan aka ce ayi sujada gobe kiyaman nan, zai zo shi ma li yasjuda dan ya sujada. Fa ya'ud, sai ya zamanto zaharuhu tabaqan wahidan, gadan bayan shi sai zamanto kashi guda ɗaya, ba zai iya sunkuya ba. Yayi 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 sujada, abin ya gagare shi. Shi ne ma'anar yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi, a kira su zuwa ga yin sujada, fala yastadi'una, ba sa iyawa. Allah ya ce ba ma wannan ba, khashi'atan absaruhum, ganin su ya kaskanta, su da kansu kallon da suke kallo ne na mutum kaskantacce. Ko a duniya mutum ya kaskanta, akwai wani kalan kallo da za ka ga yana yi, wanda shi da kanshi a cikin ranshi ya san shi a kaskance yake. To ban tana wancan ranar, Allah ruha mana asiri. Tarhaquhum zilla, Allah yake cewa ya lulluɓe su kaskanta da walakantuwa da tozartuwa, daga kagan su a tozarce suke. Allah ce wa qad haqiqa kuma kanu sun kasance yud'auna, ana kiransu ila sujudi akan ku zo ku yi sujada dan Allah, wa hum salimuna ai asiha, suna cikin halin lahiya, ba su da matsala ko ta biye, ku zo ku yi sujada ga Allah subhanahu wataala, suka iya. Ana ce musu ku bauta wa Allah, suna ga cewa duk bata lokaci ne, ku zo ku bar duk wani abin da yake na ba daidai ba, suna ga cewa ba haka ya kamata ba. Ai fi daril akhirah, su kahuran nan da mujirman diya a gobe kiyama Allah zai kaskantar da su ya walakantar da su bi ijramihim wa takabburihim fi dunya, saboda bannar suka yi a duniya da jijji da kai da daga hanci da nuna cewa mun isa, sai Allah ya musu uquba ta hanyar kaskantar da su. Kuma a kira su zuwa ga yin sujada ba za su iya ba, alhali an kira su a duniya akan su yi sujada, ba su yi sujada, amma abun ba zai yi ba, ba za su iya ba, saboda Allah ba zai ba su damar su yi wannan sujada ba. Allah ce fadharni.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa su waɗannan mujirman ɗiyan wanda an kira su zuwa ga sujada sun ya gagara, kuma sun so su yi sujada amma abin ya gagare su. Allah ke cewa fadharni, Allah ce barni, tahdid ne, kaman kashedi ne, kashedi ne Allah yake, ai da'ani, Allah ce barni wa iyahu, barni da shi wannan wanda yukazzibu bi hadha alhadith, yake ƙaryatawa da wannan zance. Wannan zance yake ne shine alqur'ani mai girma. Kaga yanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sabkar da qur'ani, ya sabkar da ya aiko da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi bayani, bayan shi aka zo dare da rana wa'azi ake kai da ƙafa. Amma sai kaga in ka shiga wani lungun kaman ba a yi, kai ka ce ba a yi kuma zalla ba sallallahu alaihi wasallam. Kawai malam fi tughyanihim ya'mahun, a cikin wani rudi ana suna can suna cikin dimautuwa. Allah ya ce da ba su sani ba, Ba zato ba tsammahani, kwatsam sai abin ya zo. Mutum ne ana ta mushi wa'azi, ana ta mai gargaɗi, ka ji tsoron Allah, ka bar kaza, ka bar kaza, ka bar kaza. Sai ga cewa ai da saura, mu yanzu ƙuruciya muke ciki, ai mu matasa ne, akwai kwanaki da yawa, akwai shekaru da yawa, za mu gyara. Wa takunu min ba'dihi qauman salihin, a gaba za mu zamanto mutanen ƙwarai. Ashe la'alla ba zai ga wannan lokacin ba. Yana cikin ƙuruciyar, yana ji malam da ƙuruciyar, ana ta abubuwa, ana kaiwa ana kawowa cikin saɓon Allah, kwatsam sai mutuwa ta zo, an ƙare. Wa taqatta'at bihimul asbab, shikenan an ƙare, komai ya yanki, magana ta riga ta ƙare, sai dai wani hiran kuma. Ina ƙuruciyar taka? To bari ka ji, mutuwa ba magana ƙuruciya ba, mutuwa ta ma ɗauki wanda bai leƙo duniya ba. Yana cikin cikin mahaifiyar shi, ya kai inda za a yi shi kuma makamantan wannan, an busa mushi dai sai a ce an yi ɓarin shi, shi bai ma zo ba, kuma an busa mai rai, bai ma zo ba, ta da shi. To ina ga kai da ka zo yau shekarar ka nawa a duniya, amma har yanzu ji kake cewa abubuwa ai da saura, da sauran me? Me ya saura? Abinda bai wuce ba la'alla gobe haka baka nan. Babu wani mutum ɗaya da yake da garantin cewa gobe haka iyana, babu, babu. Kana ma'ana munzu qalil summa tawaffahu Allah, halas. Ɗazu muna tare da shi, amma yanzu ya mutu. Kuna tare kun gaisa, ya tashi tsallaka hanya, mota ta kaɗe shi, an ji ya ƙare, ya mutu. Duniya ba ta da garanti. Allah ce sanastadrijuhum, za mu kama su min haisu la ya'lamuna, ay wa hum la yash'urun, bal ya'taqiduna anna dhalika min Allah. Kai zaka ga cewa Allah zai musu wani kamuwan da kamuwa ne Allah zai musu a dalilin ba daidai da suke aikata ba. Aikin sabo kaza ka bari, ya nuna cewa a yanzu da saura. Akwai wani malami yake ba da labarin wani matashi, ba nasihar duniya da ba a mushi ba akan ya fara sauraron waƙa, abin ya gagara. An ja hankalin shi, an mushi gargaɗi, an yi nasiha, mahaifin shi yayi, mahaifin shi tayi, amma yaron nan waƙa yanda ka san ifrit min al-insi, shedan ne shi da kanshi. Ya ɗauki mota wani lokaci ya sa ya ƙure volume, irin wanda zaka ji mutum ya wuce mota tana dum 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 dum. La haula wala quwwata. Allah ya maka ni'ima, wakin ka sa qira'a ta tashi ko wani tafsiri da tashi, kana jin daɗi, kana walwala mala, sai ka sa waƙa. Wai shine godiyar da zaka ma Allah subhanahu wataala akan ni'imar da ya maka. Ya shiga mota ne ya sanya wannan waƙar nan, yana matsanancin gudu, Allah ya kadarta mushi hatsari. Yaron yayi hatsari, motar ta yi kacan-kacan. Malamin da yake ba da labari yake cewa wannan waƙar da ya sa aka yi aka yi aka ta, wallahi gagara yi. Komi ya tsaya a motar, wannan waƙar ta ki tsayawa. Hukumci na Ubangiji. Yanzu wannan gobe kiyama Allah zai tada shi da wannan marson yana saurare, haka haka za a tada shi. Duk abin da ka mutu akan shi, akan ka za a tada shi. Iya daga cikin hatsarin da yake gaban ɗan adam. Man mata ala shay'in bu'itha alayhi, wannan abin da ka mutu akan shi, akan shi za a tada ka. Ka mutu kana sallah, kai sujada, haka za a tada ka gobe kiyama. Ka mutu kana wani aikin alheri, haka za a tada ka gobe kiyama. Ka mutu kana aikata aikin banza, haka za a tada ka gobe kiyama. Da haka ya rage ga adam ya duba ya ga ina ya kamata ya sa kanshi. Allah kiyaye. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah ce wa umli lahum, kai giggilmawan ma da suke yi da wani nuna kamar suna wani morewa rayuwa, Allah ce ta lalace na musu. Umli lahum, ta lalace na musu, ai uakhiruhum, ina jinkirta musu ne. Inna kaidi matin, Allah ce kamuna wallahi mai tsanani ne. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadahu alimun shadid. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yumli lizalim, Allah yana ma azzalimi talala hatta idza akhadahu lam yuflithu. A lokacin da Allah ya kama wannan bawa, bawan nan bai da wata mahuta. Sai manzo Allah ya karanta wannan ayar, kamar haka ne kamun Ubangijinka yake idan ya kama wata alƙarya, alƙaryar na tana halin zaluntar kanta, ka sani cewa kamun Ubangijinka mai raɗaɗi ne ko mai tsanani ne. To wannan duka jan hankali ne ake yi saboda kar a je ranar da za ta ɓaci. Saboda lokacin da aka yi katar rana ta fito daga yamma, kaga al'amari ya ɓaci. Idan ka mutu al'amari ya riga ya ɓaci.
Idan kai busa a cikin ƙaho, al'amari ya ɓaci. Daga kar mutum ya jira wannan lokacin, ka yi ƙoƙari ka tuba tun yanzu, ka zama mutumin kirki, ka gyara alaƙa tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Yana yi wa sati guda maka saura a duniya. Wa umli lahum, Allah ce inna kaidi matin, kawuna mai tsanani ne. Sannan Allah ya bai wa kahuri da wani mutum wanda yake sabo daman walwala a gidan duniya. Me yasa? Saboda kasantuwar duniyar ba a bakin komi take ba a wajen Allah subhanahu wataala. Manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa law kanat ad-dunya tazinu 'inda Allah janaha ba'udatin, inda duniya tana da darajar fiffiken sabro a wajen Allah, ma saqal kafiru minha sharbata ma, da kahuri bai samu daman kwatawa ɗaya na ruwa ba, da bai isa bai sha. To amma ba a bakin komai take ba. Inna Allah yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Kowa za ka ga ya samu. Kaga wani mutum matsiyacin mutum ne ma wanda ya saban Allah ne titirkin shi, amma kuma ga dukiyar nan tsababa a wajen shi. Wannan ba mi'iyar ba ne, ba ma'auni ba ne ba na a gane cewa Allah yana son wannan ko kuma baya son wannan. Bal hasali ma wanda yake mai imani a ɓangaren da ya shayi harakan mallakan abubuwan duniya, manzon sallallahu alaihi yake cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal amsal, waɗanda suka yi shiga cikin halin kumci da takura, ya ce annabawa, sannan makamantan annabawa a imani, makamantan annabawa masu bin annabawa. Allah zai jarrabe ka saboda jarraba da shi ma mai daraja ce a wajen Allah. Manzon yake cewa ma yusibul mu'min min nasabin wala wasabin, babu wani abin da zai samu mutum mai imani na gajiya, yake cewa ko wani abu na takura ko kuma wani abu na kumci, ya ce wala shauka, ko da kaya da zaka taka, wannan abin da zaka samu zai haɗu da kai sai ya kasance maka ƙanƙaran zunubi da ɗaga daraja ka a wajen Allah subhanahu wataala. Da haka mutum mai imani a riba kake a cikin duk abin da ka tsinci kanka, inda akwai imani tare da kai. Wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ce am tas'aluhum ajran, wai su waɗannan mutanen da suke ja'in ja da kai suka isa amshi wannan musuluncin, am tas'aluhum ajran, wai shin manzo kana tambayan su wani lada ne, kana tambayan su wani kuɗi ne? Fahum min maghramin, su wajen biyan wannan kuɗin musqaluna, wannan abin yake musu yauni, ba sa iya ba da kuɗin da'awar ko kuma kiran da ake musu ga Allah, shi hana sun imani. Yanzu ka duba wa'azi da ake, nawa ake badawa? Balash. To ya yaunana a gare su har imanin ya zama wani kayan tashi hankali a wajen su. Babu wannan. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, ba wani larar suke tambaya annaba da Allah ya turo kaf, suna yi ne fi sabilillah, fi sabilillah, a karantar da kai a tele, a karantar da kai a radio, a karantar da kai a ina ne, ga wasa'ilu tawasul al-ijtima'i, WhatsApp din ne, Facebook ne, TikTok din ne, ba suna ɗaukar wannan karta ba duk wata, mutum sai karta duk wata ya sa na jika 30, na jika kaza, na jika kaza, duk watan Allah tukun ya kalla. Amma me zai kalla? Wa'azi, gargaɗi, jan hankali, balo zai kalla, balo zai kalla. Mun ji irin bayanin da malam ya ji a nan akan balo da dukkan wani wasa, fitinan da tashi hankali da rashin hutun zuciya. Sannan kuma za ka samu ƙalubalen da ke gabanka, Allah sai ya tambaye ka wannan lokacin da ka kalli balo kaza, yaya 90 minutes ne ake yi? Eh, a ƙara kuma wani lokaci in ta kakare, duka za ka yi bayanin su tsaf. Za ka tsaya gaban Allah ce rana kaza lokaci kaza da Allah ka bani na kalli Barsa da Real. Eh, a akwai bayani ba na wasa ba. Allah ruwa mana asiri ya samu ƙarfin zukatanmu. Duk wasu wasan shaidan ne da shaidanci irin na zuciyar ɗan adam, har ya riƙa gaba kaman bayyayuwa a rayu dole sai an yi waɗannan abubuwa. Aliyu ibn Abi Talib yake cewa ku saba wa kanku aikin alheri. In ka saba da aikin alheri, wallahi waɗannan abubuwa baka wayan su ba za su dame ka ba. Asalin ba za ka masa ana yin su ba, ba za ka masa ana yin su ba. Malai yake ba da labarin mahaifin wani ɗan kokowa a garin nan, ko a ce a jihar Damagaram. Wata shekara ina ga ɗan shi ya ci takobi. Yanzu suka ta aikin hajji tare da Sheikh Ilyas cikin ajan suna. Sai gaisa da yana so ya ba malam sani. Sai ce ai ni ne baban sarki, sarkin da ya ci takobi a ya ce wane ne wanda ya ci takobi? Ya ce a Zandar kake malam? Ce kware ku a Zandar nake. Kuma baka san shi ba? Ce ban san shi wallahi.
Ya ce ai ni ne baban wane wane kaza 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 kaza. Ce a to masha Allah masha Allah, halas aka watsa. Idan ba harkan ka ba ne ba za ka ma san ana yi ba, barantana har ka birka bibiyan an yi kaza an yi kaza an yi kaza. Subhanallah, sallahu ake bari ba saboda a kalli final ko ba bari mun yi daga baya. Allah kiyaye. Wanda ke daga cikin tarko na shaidan ga abubuwa nan na karantarwa wanda ba kuɗi za ka ba da ba. Ƙur'ani ga shi a ajiye, za ka sai dokiman kala daban-daban a cikin domin daban-daban da za ka yi karatu na duniya. Amma idan kana son ƙur'anin karanta sai dai ka zo ka tambaya nan ba an sa akwai ƙur'ani, kana son ƙur'ani, kana son ƙur'ani baka san kasuwa ba, kuma duka nawa yake? Jika 300, jika 2, in yayi tsanani jika 3. Amma idan kana son littafi dai hallo zo kake littafi a baka kyauta, sannan kuma ka zo akwai maka karatun hallo kyauta. Amma harkokinka na duniya a nan ne zaka riƙa sa kuɗinka, amma harkan lahira a kai ba da kai ba. Man warratha mushafan, duk mutumin da ya bar ya sai wani littafi qur'ani misali ka ajiye a masallaci, wannan sadaka jariya kenan. Sadaka jariya abu nawa zaka tsohurta yanzu? Misali a ce qur'anin da suke hannun mu nan gasu nan gaba ɗaya, a ce kai ne ka sai ɗaya a cikin su kawai, a ce an yi Ramadan ɗin bana da shi a masallacin nan, ya shi kenan kai kasuwa ta ƙare. Kai dai ka ci riba, ƙwarai da gaske ka ci riba, ba shakka akan haka nan. Kuma duka nawa? Bi samanin baksin da rahima ma'aduda. Haka abin da ya shan ruwa da zaka ba da, duka ƙoƙarin da zaka yi nawa ne? Ba jiya ba ne ba, jika nawa ce zaka kashe, amma kuma alherin da zaka samu ba. Allah taimake mu, mutum ya saba maka shi aikin alheri. Am tas'aluhum ajran fahum min maghramin musqalun. Ay Allah, am indahumul ghaib, Allah ce ko kuma suna da wani abu ne wanda yake na gaibu, fahum yaktubuna, suke rubutawa, yasa su taurin kai da jijji da kai da huto na huto da kin amsan abin da yake da'awa ne. Ba su da, ba su da gaibi, babu wanda san gaibi sai Allah subhanahu wataala. Da haka Allah yake lallashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa fasbir li hukmi rabbika.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Laula
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Wa in yakadu
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Kama huwa
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Na'am, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fasbir, kai haƙuri, li hukmi rabbika, game da hukuncin Ubangijinka. Da'awa haka take, wahalhalun da ake ciki da ƙaryata ka da ake da kaza da kaza da kaza, kai haƙuri. Wala takun ka sahibil huti, kar ka zamanto kamar ma'abocin kihi, shine Annabi Yunus alaihi salam. Idh nada, lokacin da yayi kira, wa huwa makzumun, yana cikin halin kumci da bakin ciki. Yayi kira, mutane suka kyamsa mishi wannan abin, sai ya fusata shi, ya bata mishi rai, kuma yake ga cewa azabar Allah wa tabbas zawwa za ta yi. Me yayi? Sai ya huta ya bar garin, ya huta ya bar mutanen. To wannan hutan da ya bar mutane kuma Allah sai ya jarrabe shi. Ya je shiga jirgin ruwa, a cikin jirgin ruwan sai aka jirgin ruwa iya tangal tangal, aka ce ai mutane sun yawa, ko a mutu gaba ɗaya ne ko kuma a ɗauki wani kaso a cikin mutanen jirgin ruwa a sa a jewa cikin ruwa saboda sauran su tsira. Sai aka ce to ya za a yi, wa zai ba da kanshi? Wa zai ba da kanshi? Ba yi ba. Sai dai mi? Sai ƙura'a. Sai aka yi ƙura'a, sai sunan Annabi Yunus ya faɗo, sha shi za a jefa. Suka ɗauka suka jefa shi. Da suka jefa shi, suna jefa shi, faltaqamahu alhutu, sai wannan kihin ya haɗe shi.
Shi Allah ya ce wannan kihin da ya haɗe shi, laula an tadarakahu ni'matun min rabbi, in ba dan ya cimma annabi Yunus ba ni'ima daga ubangijin shi, lanubidha bil ara'i, wannan kihin da yayi watsi da shi bil ara'i a nan gaba na ruwa, wa huwa mazmum, yana halin abin zargi saboda ya bar mutanen shi ba a ce ya bar su ba. Fajtabahu rabbuhu, Allah ya zabi annabi Yunus, faj'alahu min as-salihin, ya sanya shi daga cikin bayi managarci kuma ya gafarta mashi. To bayan Allah ya ba da labarin annabi Yunus alayhi salatu wasalam, aka ba manzo sallallahu alaihi labarin cewa kenan al'ummarka duk abin da za su yi, kai ƙoƙari ka zauna cikin su ba tare da fita daga cikin su ba in ba da umarni daga Allah ba. Sai Allah ke ba da labarin cewa su waɗannan mutanen kahuran nan na garin Makka, wa in yakadu alladhina kafaru, ayyayi kusa waɗanda suka kasance kafiran nan, la yuzliqunaka bi absarihim, su farɗoka a dalilin kallo da suke maka na ƙiyayya da da'awa, lamma sami'u dhikra, lokacin da suka ji alqur'ani mai girma, waya quluna, kuma suna faɗa suna ƙarawa cewa qur'ani wai kai da kake karanta wannan innahu la majnun, cewa kai yin mahaukaci ne karatun nan da kake. Subhanallah. Allah ce wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Qur'ani ba hauka ba ne ba. Qur'ani wanda yake karanta shi ba mahaukaci ba ne ba. Ku sani cewa gargaɗi ne lil alamin, ga talikai gabaki ɗaya. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Allah ya ce gargaɗi ne a gare ka, gargaɗi ne a mutanenka, kuma tabbas za a tambaye ku akan Qur'anin nan. To a nan la yuzliqunaka bi absarihim, abin da akwai abin da ake cewa kambin ido. Daga cikin bayin Allah akwai waɗanda Allah ya musu wata halitta da ba a cikin idanunsu. In ya kalli abu ya tanka ya burge shi, ko ya maganta, ko ya kalla idan shi ya burge, idan bai ce ba tabarakallahu ko masha Allahu tabarakallah ko kuma tabarakallah da Bahaushe yake cewa, to da izinin Allah abu yana iya samun matsala. To yanzu magana addini a nan, la'alla wannan abin kana da shi baka sani ba, ko ba so ake a gane waye yake da shi. Bar tana haɗa diziniyan ku a cikin mutane a ware ku, ko a ce ai wane gidansu mayu ne ko sun gaji kaza, a babu wannan. Kawai manzala yake cewa duk wanda ya kalli wani abu kowa ya kai sai abin ya burge kawai ce masha Allah ko kuma tabarakallah, shine Bahaushe ya ce tabarakallah, abu kaza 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 sai ka ce tabarakallah, shikenan. Wannan tabarakallah da zaka faɗi shine maganin wannan matsalar ko akwai ta tare da kai. Kenan ba su a gane waye yake da waye bai da. Karantarwa ce ta addini, duk wanda ya kalla ko waye kawai ya ce tabarakallah ko masha Allah la quwwata illa billah. Amma irin abubuwan da ake cewa na maita waye, wannan jahiliya ne. Wannan shine ƙarshen wannan sura, suratul qalam. Abinda muka ji na aiki Allah ba mu iko aiki, na bari Allah ba mu ikon bari. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.